Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri daga MDC Studios. Kamar yadda masu bibiyanmu suka sani, wannan shiri ne da ya shafi batun da ake tattaunawa na siyasa da kuma dimokuraɗiyyar Najeriya baki ɗaya. Yanda 'yan siyasa da kuma jam'iyyu kan baje kolin su cikin wannan shiri. Sanin kowa ne cewa jam'iyyar SDP jam'iyya ce wanda take da asali a dandalin siyasar Najeriya. Kuma duk da cewa shekarar zaɓe ta 2027 tana da ɗan tazara, amma kuma masu azancin magana suka ce ba a fafe gora ranar tafiya. Shi yasa jam'iyyar SDP ta sunkuya ta duƙufa wajen gudanar da tarurruka da kuma faɗakar da al'umma da jan hankalin 'yan siyasa da makamantansu cewar a shiga jam'iyyar SDP, domin a cewarsu ita ce za ta kai al'ummar Najeriya ga gaci. To a baya mun tattauna da shugaban jam'iyyar na jiha da kuma mataimakinsa. To a yanzu muna tare da zonal chairman na Bauchi Central, wanda shi ne Alhaji Bala Haladu Zidanga, sarkin yaƙin Dingis, da kuma sakatare na jiha, takwarana Nasiru Ɗan Bauchi Wamban Falke. Za mu tattauna da su a taƙaice dangane da ita jam'iyyar su ta SDP. To a matsayinka na zonal chairman wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi shida a jihar nan, jam'iyyar SDP duk da na faɗa cewa daɗaɗɗiyar jam'iyya ce, amma akwai buƙatar sake tallata ta domin al'ummar Bauchi Central su karɓe ta. Wane mataki kake ɗauka?
Gaskiya da shi ya komai sauƙi.
To.
Ai Buhari ma ya yi kalma jiki magayi.
To.
Saboda ita jam'iyyar SDP ba ta da wuyar talle. Farkon alamar ta dai doki ne. Duk lokacin da ka zo ka tallan jam'iyya mai alamar doki, kowa ya san ta. Na biyu kuma, rashin adalcin sauran jam'iyyu zai sa talaka jikinsa ya ji, zai gane cewar SDP tana yaƙi ne akan talaka.
To la'akari da cewar ka ɗauko kalmar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce jiki magayi. Ai wasu suna ganin gaba ɗaya jirgi ɗaya ne ɗauko ku domin dimokuraɗiyya ce ai.
Ai ruwa bai yi kama da wuta ba. Dalilin shi ne idan ka tsoma ƙafarka a wuta, ƙonewa za ka yi. Ruwa ko don ka yi sallah ma za ka sa ƙafarka ya sanyi a jikinka. SDP ta bambanta da tsarinta saboda tun kafa ta ta kafu ne akan tsari da biyayya da ganin mutuntakar mutane da tallafawa mutane a ƙasa. Hasali ma saboda haka ne a baya lokacin mulkin soja aka zo aka daƙile ta. An ai ta ci shugabancin ƙasar nan. Daga ƙarshe da aka ga aka mata rashin adalci aka dakatar da ita. Kuma a wannan lokacin kowa ya san talaka ya samu kansa a Najeriya.
To duk da cewa ka yi maganar a baya ta yi tasiri, aka zo aka samu katsewa na dimokuraɗiyya a wancan lokaci. To da aka sake dawowa 1999, akwai waɗanda suke ganin jam'iyyar ai ba ta yi tasiri ba.
Eh to ai ka san 'yan romon baka su suka fara gaba suke bayani akan abin da zai fishe su. Yanzu sukuwa ta ƙarewa, ko kuma ce gudu ya ƙare zomo. An gina bai ginu ba. Don haka za a iya dawowa ne a ga wancan ginin me ya kamata shi ba gini take buƙata ba, yaɓe take buƙata.
To bari mu je ga shi Wamban Falke, sakatare, a matsayinka na matashi kuma kai ne sakataren jam'iyyar SDP reshen jihar Bauchi, ya za ka ja hankalin matasa cewa a zo a yi SDP?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina godiya Allah, ina godiya wa MD na wannan kafa mai albarka, wato MDC Studio. Kamar yadda ka faɗa, yanzu haka daga meeting muke, ko a nan mun faɗa janar, mun faɗa wa al'ummar jihar Bauchi, mun faɗa wa al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar SDP ita ce jam'iyya da ta ba da dama wa matasa kamar yadda ake gani, kamar yadda jama'a suke gani. Ni ɗin nan shekaruna a duniya ba su kai shekara 40 ba, kuma yanzu haka ni na jam'iyyar SDP a jihar Bauchi. Wannan ya tabbatar da cewa jam'iyyar SDP jam'iyya ce wacce za ta ba da, in fact ta ba wa matasa dama don su zo su gwada nasu ƙwarewan wurin tabbatar da shugabanci mai inganci a Najeriya da ma jihar Bauchi baki ɗaya. Kuma zan yi amfani da wannan dama da wannan kafa taku mai albarka in yi kira wa al'ummar jihar Bauchi, musamman matasa, su duba su gani duk a jihar Bauchi, duk a jam'iyyu da muke da su, babu wani jam'iyya da ta ba da dama wa matasa irin jam'iyyar SDP.
Jam'iyyar SDP ta ba da dama wa matasa ne, ta ba mu dama ne a matsayinmu na matasa, ta ba da godi a kaina a matsayina na secretary wanda ban kai shekara 40 ba a duniya, na zamo sakataren jam'iyyar, saboda ya kasance ya zamo yardstick, ya zamo wani Wani ma'auni da zai tabbatar da cewa jam'iyyar SDP ta yi la'akari da cewa 70% na total population ɗin mutane a ƙasan nan matasa ne.
Ma'auni.
Kuma jam'iyyar SDP ta taking into consideration, wato ta tabbatar da cewa idan har matasa suka yarda cewa za su yi kowane mataki na shugabanci a ƙasar nan, za su iya kafawa, saboda su suke yawo, suke shiga lungu da saƙo, suke shiga lungu su yi tallan ɗan takara, su suke fitowa ranar zaɓe su kare kuri'u, su suke fita ranar zaɓe su zaɓi al'umma. Don haka yasa jam'iyyar SDP ta ɗauko wannan kafa ɗin domin ta yi amfani da matasa domin a ci zaɓe, insha Allah.
To, la'akari da cewa matasa kullum akan ce su ne manyan gobe, ko matasan na kokawa cewa ba a ba su dama wajen shugabancin ƙasa. Amma idan aka yi la'akari da wani lokaci tsarin da matasa suke bi, wataƙila na tada hankali, musamman aka je yaƙin neman zaɓe. Kai matashi ne, kuma ka yi maganar cewa jam'iyyar SDP ita ta ba da dama wa matasa. To, ya za ku shawo irin kan waɗannan matsalolin, musamman idan aka fuskanci lokacin yin zaɓe?
To, alhamdulillah, kamar yadda abokin hira na, wato zonal vice chairman na Central, ya faɗa, jiki magayi. Ya quoting ne, ko in ce ya ɗauko ne daga maganan tsohon shugaban Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Wato ranka ya daɗe, kamar yadda muka sani, kamar yadda kowa ya sani, shugabancin da yake a ƙasar nan shugabanci ne na Allah wadare, shugabanci ne wanda bai favoring ɗin, wato bai ba da dama wa matasa ba. Zan baka wani bayani, ko zan tabbatar ma al'ummar Najeriya da ma al'ummar jihar Bauchi ne, idan ka duba za ka ga matashi ya gama makaranta, ya gama university, wani ya yi masters, amma babu abun yi. Za ka ga matashi ne ya shiga makaranta, saboda cost of living, wato tsadar rayuwa, ba zai ma iya kai kanshi makarantar ba. Transportation, wato kafar sufuri da zai ɗauki kanshi daga gidansa ya kai makarantar ma, babu halin da za a yi. Za ka ga matashi zai je makaranta tun safe har dare bai ci abinci ba, gidansu ma ba su ci abinci ba. So wannan ya daɗa wayarwa matasan mu kai. Ka gama ka ta shan wahala, ka je ka yi leburanci, ka gama makarantar, ga qualification, ga certificate, amma za ka ajiye a ɗaki. Saboda me? Saboda tsarin shugabancin ƙasar nan bai ba da dama a ba wa matasan ma abin yi ba. Sai ka san wane, sai kai ɗan wane ne, ko kai ɗan sanata ne, ko kai ɗan wane. Don haka mutane ta matasa sun fahimci haka, yanzu sun yi karatun ta nutsu ma kansu. Kafa suke nema, kuma alhamdulillah ga jam'iyyar SDP. Su zo mu yi amfani da wannan kafa domin mu haɗu, mu let's speak one voice, mu yi magana da yawu ɗaya a matsayinmu na matasan jihar Bauchi, a matsayinmu na matasan Najeriya, mu zaɓi waɗanda za su tabbatar mana da samar mana da abin yi, su make lives, su samar da wani tsari da za mu yi karatu ba tare da matsala ba domin gobenmu. Ina mai tabbatar maka da cewa yanzu babu wani matashin da zai je ɗaga hankali, saboda shi kansa ma yunwa yake ji. Saboda gidansu ya bar iyayensa ba abinci. So dole dole ne a yi karatun ta nutsu kamar yadda na faɗa, domin ganin cewa mun zaɓi waɗanda za su cire mana kitse a wuta, waɗanda za su samar mana da abin yi, waɗanda za su make life easier for us mu je makaranta, waɗanda za su taimake mu, su taimaki iyayenmu, su samar mana da ruwan sha.
To, tambaya ta ta ƙarshe a gare ka, ya za a yi yanzu, wace hanya ake bi wajen yin rijistar shiga jam'iyya?
To, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, a matsayina na sakatare, mun faɗa kowane kafa da muka samu kanmu irin wannan, a cewa jam'iyyar SDP yanzu haka mun buɗe komar mu, mun buɗe ƙofofin mu, har da tagogin mu ma. To ko ina shigowa ake yi domin a zo a yanki membership card, wato tikiti ko kuma katin da zai tabbatar da cewa ka zama ɗan jam'iyya. Is very simple. Muna da structure, wato muna da me ake kira da Hausa? You say?
Ginshiƙai.
Ginshiƙai, thank you very much. A kowane mataki muna da shi a local government, muna da shi a ward. Duk wani wanda yake sha'awan shiga jam'iyyar SDP, ƙofar mu a buɗe take, ya same mu, ya mana magana. Mu kuma za mu tura shi wajen local government chairman, shi kuma local government chairman zai ɗauke shi ya kai shi ward ɗin shi, daga nan ya yanki katin zamowa ɗan jam'iyya. Kuma insha Allahu, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, shi shiga jam'iyyar SDP kamar shiga addinin Musulunci ne. Da wanda ya shekara 100 a cikinsa da wanda ya karɓi kalmar shahada yau, Kun zamo ɗaya. In Allah ya yarda, muna tabbatar wa matasa, muna tabbatar wa dattijanmu, muna tabbatar wa mata cewa duk wanda ya shigo jam'iyyar SDP za mu ba shi equal treatment, babu wani bambance bambance. Za mu gudu tare, mu tsira tare, mu kafa gwamnati insha Allahu a jihar Bauchi da al'umma za su alfahari da shi, mu kafa gwamnati insha Allahu a Najeriya da al'umma za su tabbatar da cewa ba lokaci muke bata musu ba, za su tabbatar da cewa yes, yanzu an samu canji, rayuwa da sauki, mutane za su ci abinci, rayuwa security, za a samu means of security da wanda za ka yi baccinka idon ka a rufe insha Allahu ta'ala.
To daga ƙarshe, zonal vice chairman, yawanci akan samu matsaloli da ya shafi shugabanci. Na san a SDP nan gaba kaɗan watakila za ku yi congresses har ta kai ga matakin convention. Wani tabbaci za ka ba waɗanda suke da sha'awar shiga jam'iyyar SDP cewa ba za a yi irin wannan rikice-rikice na shugabanci ba?
To dama abin da ke kawo rikice-rikice a siyasa, ai akwai rashin tarbiyya. Na faɗa maka, ɗan jarida, tun da farko, mu jam'iyyar mu tana da ɗa'a da mutuntakawa ma juna. Daga lokacin da ka bi tsari, duk abin da ka bi shi a tsarance ba ka samun matsala a cikinsa. Amma idan ka kawo son rai, shine za ka samu matsala a ciki. Rashin bin tsari shi ke kawo nan da kuma son rai na mutane. SDP ba ta ginu a haka ba. Ta ginu ne da mutuntakawa da karamta mutane da kuma bin tsarinta na doka.
Alhamdulillah. Bai tare da MDC Studios, anan muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawa da sakataren jam'iyyar SDP reshen jihar Bauchi, Wamban Falke, da kuma zonal vice chairman na SDP na Bauchi Central, Sarkin Yakin Dingis. Kuna fata za a ci gaba da bibiyan mu insha Allah ta'ala, nan gaba kaɗan za mu tattauna da kuma wasu shugabannin. Assalamu alaikum.